Bindigan
Daga Alfijir Rediyo Katsina da Legend FM Daura muke gabatar muku da shirin Ƙwaryar Ƙira. Ke duniya ina za ki da mu, ya zaka fushin zuciya ya sa wani magidanci ya yi wa ɗiyar shi wal mukalifatu, wato sassaɓawar kamannu tare da mahangurɓa, yayin da ta samu kariya daga maƙwabcinsu.
Ya taɓa mini, ni biyo 11 na dare, ni biyo da gudu ta makabarta. Cewa ni baba a bani magani ƙafa ta ka ciwo, da ya kira ni sai aike ni ce mai ban ma iya taka ta, ya ce in wuce in bashi wuri.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, shin ko bindiga a ruwa za ta saɓu? Wani matashin makaho da Allah ya jarabce shi da makanta tsawon shekaru 20 ya ce muddin ba a taimake shi ba, aka magance masa matsalar ciwon idanun da ya dame shi, to zai kashe kansa.
Matsalar da nake ciki ta ɓaci, duk abokaina sun wace min, duk wani wanda nake tare da shi bai son tahiya da niyya. An mai da ni kamar saniyar ware, kuma in na je yawo ni ɗaya ma ina zuwa in bigi wani abun ko kuma in je in faɗi. Ina cikin wani mawuyacin hali mai wahala.
Su ma jami'an hukumar Civil Defense gagarumin nasara suka yi na damƙe wasu matasa masu garkuwa da mutane da safarar ƙwayoyi.
Lokaci guda sai na ga daga sassafe an shigo mun cikin ɗakin ina kwance akan taburma. To ina kwance akan taburma, daga nan suka ɗauke ni da muka tafi. Muna zuwa suka tambaye ni an turo su an ce ina sai da ƙwayoyi ban bari ba. Na ce eh lallai akwai. Suka ce ina suke? Na ce eh lallai akwai garanti. Za a je a ɗauko ne? Na ce za mu je tare ne ko za a je a ɗauko ba sa kusa. Suka ce in kwatanta musu ina ne. Na kwatanta musu yadda ƙwayoyin suke, suka je suka ɗauko su.
Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin shirin Ƙwaryar Ƙira na wannan rana, wanda ni Nasiru Sadi Dutsen Amare zan gabatar. Sai ku gyarta zama domin jin gundarin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da wannan lokaci ta cikin shirin Ƙwaryar Ƙira na wannan rana. Shirin da akan kai goro ya kai mari wajen zakulo muku sahihan labaran abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini, waɗanda suka shafi mamaki, alhini, ban haushi, ban takaici, wani jikon ma har da ban tausayi. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kogin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma, duka dai da nufin kawo warwara akan matsalolin jama'a na yau da kullum, wanda kuma kai ma mai sauraro za ka iya shaida mana abubuwan da ke faruwa a inda kake da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na buƙatar duniya ta sani, amma fa ba ma buƙatar jin wai wanda 'yan magana kan wakirari da kada da ƙarya, haka kuma shine ƙa'idar aikin jarida. Alabashi mu kuma mu zurfafa bincike domin tabbatar da sahihancin lamarin. Ga mai buƙatar sanar da mu abubuwan da ke faruwa za su iya tuntuɓar 08103311426. Shirin namu na wannan lokaci zai somo sawunsa ne daga jihar Bauchin Yakubu, inda rundunar tsaro ta Civil Defense suka yi nasarar kama wani matashi mai suna Yahaya Giyadi, wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi da ma sauran waɗanda suke aikata miyagun laifuka.
Sai da ƙwayoyi ina aiki da boxer ne, amma motar Jos ne. In lokacin da na dawo nake ina yi, lokacin kuma da na koma shi kenan. Ranka dai da barbaru kam wajen sai da kayan sana'a mai sha a ƙauye ne kuma ƙaramin ƙauye. Mai sha dai wanda yake buƙatar aiki shi zai zo ya saya ya sha. Akwai fari ake ce mishi, akwai kuma D5, akwai lara, sai kuma akwai abunan.
Waɗannan ƙwayoyin maganin ciwon ne?
Eh, abunan maganin ciwon jiki sun danganta. Kowa da abun da ya fi mishi amfani. Kowa da abun da ya fi mishi amfani. Eh, ina shan ƙwayoyi. Eh, ina sha. Eh, ya danganta. Wani lokaci Da yake ba kasuwa ne dindindin na riƙe ta sosai ba. Wani lokaci ina dawo da ita daga kudu. To in na dawo da ita ina yi in kan na tafi ne in ta ƙare. Ina zuwa Kari ina sarowa. Ranka ya daɗe. Ba wanda barbarun da nake yi gaskiya, hatta kawai na sa a leda in riƙe.
Na'am, to ko a baya ka taɓa shiga hannun jami'an tsaro?
Eh, bara ne haka. Shi ma bisa dawo da shi ne, shi ƙwayoyi.
Kuma gashi an sake kama ka.
Eh, yanzu dai ina da iyali har ma da abunan matana ɗaya ne. Akwai, ina da yara guda uku kuma akwai tsofon ciki. Abun da nake so a min, alfarma nake so a min, kuma daga nan sai na daina sai da ita. An ɗaga ita.
Ba a san ya aka sake ka. Wataƙila ka taɓa shan alwashi irin wannan cewa ba za ka yi ba. Yanzu wani tabbaci za ka bani cewa an sake ba za ka sake komawa?
Yanzu kan tabbacin da in an sake ni ba zan sake yi ba. Ai jiki magayi.
Musa Garba shine mataimakin kwamanda mai kula da sashen bincike na hukumar Civil Defense na jihar Bauchi. Ya yi bayani ba ta yassara.
To, laifuka ne da suka shafi abin da ya shafi sace mutane, kidnapping, da kuma abin da ya shafi sai da ƙwaya da shan ƙwayoyi da abubuwan da illicit drug da aka hana, doka ta hana a sha su. Kuma kaman kamar da aka wannan aka shafi, ya shafi kidnapping, an kama su ne a ƙaramar hukumar Toro. Operation aka yi, ayyuka ne na sace kala-kala aka yi, Jajowal da wasu cikin Toro da Tilde da wasu wurare. Aka kama akalla wajen mutum tara, da kuma wasu an same su a inda ake abin. Wasu kuma mutane da muka kira shi da muka tambaye su sun tabbatar da sun gansu a lokacin da suka yi. Dan akwai wanda muka kirawo wani shaida daga ciki, kuma ya bayani ya gane ɗaya daga cikinsu, da shi aka shiga gidansa har aka buɗe firij ɗin shi ya ɗau zoɓo ya tafi da shi. Shi kuma wannan muka kama Yahaya, wannan yake harkar siya da sayar da ƙwayoyi. An kama shi a wani gari Maina Village a Giyaɗe, ƙaramar hukumar Giyaɗe. Kuma an same shi da wannan ƙwayoyi, kuma ya tabbata yana sha kuma yana siyarwa. Yana ɓoyewa a cikin gonaki, gonarsa da yake da ita, da kuma juji a cikin gida. An same shi kuma an same shi da bindiga, yan local don bindiga da kuma adda da kuma wuƙa, duk yana tare da ita.
To dama Hausawa kan ce, san zuciya ɓacinta. Allah kuma ya shirye mu, ya shirye zuri'ar mu baki ɗaya. Amin summa amin. Hausawa kan ce, san zuciya ɓacinta. Yanzu haka fushin zuciya ya sa wani magidanci ya yi ba ɗiyar shi dukan kawo wuƙa, yayin da ita kuma ɗiyar ta yi balaguro ta koma neman kariya ga maƙwabcinsu, wanda ta koma hannunsa da zama, kuma shi maƙwabcin ya kai ta asibiti aka yi mata magani. Wakilinmu daga jihar Zamfara, Anas Ahmad Kobi, yana ɗauke da cikakken jawabin.
Rashin jituwa tsakanin miji da mata ya sa ya huce haushin shi ga ɗiyar shi, a inda ya mata dukan a kawo wuƙa har ta samu karaya a ƙafa da gwabcewa a hannu. Ga da yadda muka samu zantawa da ita da mahaifiyarta kamar haka. Menene ya faru da ke?
Babana ya buge ni.
Da me halin ya buge ki?
A da muciya ya buge ni ya ɗaga ni sama ya saki.
Shekarar ki nawa?
13.
Wace irin jimuwa ce ga hannunki da ƙafa?
Gwabcewa ce.
Kuma ya taɓa maki irin wannan bugu haka har kika samu karyewa da gwabcewa, ko ya abun yake?
Ya taɓa mini, ni biyo 11 na dare, ni biyo da gudu ta makabarta.
Kin gaya ma babanki kin ji rauni?
Cewa ni baba a bani magani ƙafa ta ka ciwo, da ya kira ni sai aike ni. Ni ce mai ban ma iya taka ta, ya ce in wuce in ba shi wuri.
Ya kike ji yanzu?
Yanzu ƙaiƙayi ya kamin yana min zugi.
Kwana nawa da faruwar abun?
Kwana 3.
Bayan mun zanta da wannan yarinyar da ta ce mahaifinta ya mata dukan a kawo wuƙa, mun karkata abun magana zuwa ga mahaifiyarta kamar haka. Kin ji abun da wannan yarinyar taki ta faɗa. Menene buƙatar ki?
To abin da ka tahe da mu da yana son a bi mata haƙƙinta ga mahaifanta, an so man ɗiyana gare shi. Saboda yana mata barazanar cewa ya tsane ta, bai son ta, har ya kai ga yana lafazin cewa yana iya ba ta guba ta mutu ko ya mata yankan rago.
To menene ya kawo wannan tsanar?
To ni dai ban sani ba, yana dai cewa ya tsane ta, bai son ta, ko kannanta suna man magana kan abin da ya kawai.
Kuna tare ne da babanta yanzu haka?
Mun rabu da shi.
Ya aka kika kai mashi yarinya kuma kin san ya tsane ta?
Da zan aure ne ni ɗauke su ni bashi.
Cikin ɗayan gaba ɗaya ita ɗaya ce yake ma hakan?
A ita dai yaka ce ma haka nan. Gaskiya ƙiyayya su ta waro tun ga cikinta. Sai ya ce ɗan ɗa ne zan haihuwa, in ce mace na kaso. Sai na haihi mace, shi maza ya kaso. Sai kuma Allah ya jarabce shi da mata.
To shi ad dalili. Da wata 3 ya fara azabtar da ita, ya sha an satta ina goyonta.
Wannan rauni da ta samu, ya aka yi hakan ta faru?
Wanga kan ta je wuri na, ta kai kannanta makaranta, ta je yana da abinci in bata. Sai ni bata kanzo, ni ce ta je gida ta ɗata, ta ce in dai bari ta ɗata nan, ni ce ta tafi dan na san hali ne. Ni bata 40 ta sai koli can, ko zama ba ta yi ba, tana zuwa ta isko shi bakin gida. Ta ce mai Allah ya kiyaye, ya ƙyale ta. Yana tana shiga sai ta je ta ɓoye kanza, yana shigowa ya ɗaga ta sama ya sako ta, ya ɗauko muciya ya kawo buga mata.
Ba ta samun abinci ne can wurin shi, shi yasa take zuwa wurin ki ta samu abincin?
To in dai idan yana tahiya ya je kawai, yana iya kai bayan isha'i kuma ba su karya ba. Yawanci ma in dai kaga sun je to matsala abinci ne, in an yi masu sanwa ban ganin su. In dai ba abincin ne sai su tahi, amma in dai an yi abinci ban ganin su.
Baki san abun ya faru ba ne?
Ban san me ya kasance ba sai wan sahi ke da sahi. Abokiyar zama na ita ma ta je ta diba ɗiyanta suna makaranta, sai ta ga hannunta, ta ce lahiya, ta ga tana ɗingirsa cikin makaranta. Ta ce babu komi, sai ta ce a'a, ai duk ni ga ɗiyan gidanmu da kariya ko gwabcewa na san babanku ne. To wagga ƙafa kin ji muki, je wurin uwarki a gyara maki ki dawo, in ya so in kashe ki zai yi ya kashe ki. Sai ta je ta gwada ma. Kuma jiya bayan na zo nan na sa ƙara, an kira shi, shine bai yadda ta jimu ba, ya je ya kira wani mai gyara. Ya ce wai na ɗauro yarinya na je da ita nan in mai ƙazahi, an ce wai ya ji mata. Ya zo da mai gyara ne ya diba, yana diba ban ma ya magana ba, sai ya ce mai nan cagewar ƙashi ce in kuma gwabcewa. Ya ce ka ko bata magani? Ya ce shi bai da maganin bata. Ya ce to bai kamata ka ƙyale ta haka nan ba, ya kamata ka samu abin da ka bata. Sannan ya mata allura ya ta tahiya haka nan ɗaya an kai da shi.
To da ƙarshe menene buƙatar ki?
Ya an so man ɗiyana ga hannu. Ina son riƙa su, to abin da an matsala ni aure garan ban sani ba mijina zai bari ko ba zai bari ba, kuma in nace in bar su hannun uwaye na ya samu hanyar ci masu mutunci ne. Shi ya dalilin ba su son riƙa ɗiyan. Amma mai gidana ya yarda man in riƙa abuna in dai shi zai ɗauki lalura abu.
Mun yi ƙoƙarin mu samu zantawa da wanda ake tuhuma da aikata wannan aika-aikar, amma hakan bai samu ba. Duk lokacin da muka samu zantawa da shi za mu kawo muku cikakkiyar firar da yadda Allah. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara. Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwaryar ƙira.
Mai sauraro, shirin ƙwaryar ƙira ne kake saurara daga Alfijir Rediyo Katsina a kan mita 91.5, sai Legend FM Daura a kan mita 98.7. Haka ma mai sauraro, za ka iya sauraron mu a ko'ina kake a faɗin duniya a shafukan mu na sada zumunta. Kuma kai ma mai sauraro, za ka iya shaida mana abubuwan da ke faruwa a inda kake a ƙoƙarinka na buƙatar duniya ta sani. Amma fa ba ma buƙatar jin wai da 'yan magana kan wakirari da kadada ƙarya. Hakan kuma shine ƙa'idar aikin jarida. Alabashi, mu kuma mu shiga lalibe domin gano gaskiyar lamari. Idan kana buƙatar sanar da mu abubuwan da ke faruwa a inda kake, za ka iya tuntuɓar namba waya kamar haka: 08103311426. Nasiru Sadi Dutsen Amara ne ke gabatar da shirin na wannan rana. To bar shirin namu ya ƙara leƙawa jihar Bauchi, amma a hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar, inda rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar kama wani mutum da yake da'awar cewar yana saida maganin bindiga, inda wani mutumi yana jin haka ya zo gurin wannan mutumin ya sayi maganin bindiga, shi kuwa ya ɗauko bindigarsa ya harbe shi da sunan a gwada a ga idan maganin yana aiki, kuma nan take wannan da aka harba ya garzaya garin nan da ba a dawowa, kamar yadda za mu ji daga bakinsa yadda lamarin ya kasance.
Tsautsayi ne, tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na. Ina sana'an kama maciji, ina sana'an harbi a daji, kuma ina ba da magunguna na gargajiya. Ƙwarai da ainihin.
Ka ce tsautsayi ne ya kawo, wani irin tsautsayi?
Eh, a'a, su ɗin suka zo ɗin ai guri na wurin gwaji ɗin kenan ɓacin rana ya shiga.
Menene ɓacin rana? Ba mu labari.
Yauwa, wato da na harba riƙe haka.
Ba sai ka gwada ba, bashi kawai gaya mana kawai za.
Yawwa, to sai suka karɓa ƙwayan magungunan a guri na, layu ɗin kenan, guda uku suka ci da murgaye da wannan kenan. To da suka ci guda uku da murgaye da wannan, sai suka koma. Na ce bayan kwana 3, bayan sun gama ci, su dawo in ga yaya yanayin shi a jikinsu. Suka sake dawowa gurina kenan, sai na ba su ciko shi bakwai, na bashi shi murgaye ɗin kenan. Da na ba murgaye bakwai, na tambaye su wai abin da na ba ku ɗin kun yi hayaƙi na wuta na hannu wanda za a riƙe wannan haka a gwada? Ya ce mini sun yi, sun gama. Na ce kun gama? Eh, kun gama. Kun gama? Eh, sun gama. Na ce to gwajin na bindiga ne, tsakani da Allah, da kibiya, saboda gurin ana yawan faɗace-faɗace haka. To shine sai na ce to yanzu in kun tabbatar kun yi daidai, sai ku gaya min gaskiyan al'amari. Sai suka gaya min cewa sun yi yanda na gaya musu. Sai na ce ba wani abu, suka ce ba wani abu. So to ni ba na gwaji da bindiga na wurina. Daman irin wannan ɗin ne namu ne na daji. Sai na ce to su zo da nasu. Shine murgaye sai ya zo da wannan nashi kenan da kaza wannan akan magani sun karɓa zan gwada. Shikenan sai na ce to su haɗu da wanda ya zo da shi ɗin da kuma da kazan da yake hannun shi, in dai sun yi hayaƙi ɗin, ya riƙe da hannun da ya yi turare ɗin kenan a hannunsa haka. To kaza ɗin muke harba, ta turaren da ya yi na hannun shi muke gane cewa magani ɗin in ya kama, ya kama, ba zai kama jikin shi ba, ba zai kama kaza ba. To suna jere da wannan da kaza ɗin su uku kenan. Sai na harba bindiga wannan bullet ɗaya, sai ya taɓa murgaye a ciki, shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Ni bai taɓa ta ba, wancan ma bai taɓa shi ba. Su biyu ɗin sun fita fure. To Allah ya kiyaye. Gaskiya ina gwada mai garin garin ma na ba ɗan shi, tsakani har ga Allah. Na gwada kuma bai kama shi ba. Nawa ban taɓa yin gwaji a kan shi ba saboda ba ni da shi, mutum ɗaya ne. Shi kuma ba mu haɗu ba sai zuwan da na yi da maiwa ɗin kenan. Shi ne zuwan da na yi gurin shi. Ni nikan tunanin kamar mutanenmu da yake ba sa so nake aiki ɗin za su iya ɓata min aikina. A tunanina ni nan na kai tsakani da Allah. Har ga Allah, daga wannan kuma ba ni da wani ƙarin bayani a kai. Ana ci da dabino ne. In an ci da dabino, bayan an ci da dabino guda uku, to za a zo a yi hayaƙi ɗin na kwana 3 kuma a hannun da za a riƙe kaza ɗin da za a gwada kenan. To idan har ya bi jikin mutum hayaƙin, zan gane ta kaza ɗin ne zan harba. To da na harba ta kaza ɗin shine sai ɗaya ratsa ya bar su da kazan da wannan ɗin sun zama su biyu kenan, ya taɓa murigayi. Ina roƙon ahuwa a ƙasar baki ɗaya. Ahuwa nake so a yi min akan wannan al'amari, ya zama tsautsayi, bai taɓa faruwa da ni ba. Ko riga bai taɓa hudawa wani ba. Ni daji nake, mafarauci ne ni.
SP Muhammad Wakil shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ya yi bayani tiryan-tiryan kan yadda suka samu wannan mutumi.
Wani matashi mai suna Ɗanladi Ya'u, mai shekara ƙaramin shekaru, that is 28, shi ne ya tafka wannan aika-aikan. A lokacin da haka ya faru, 'yan sanda mu suka garzaya suka ɗauki shi victim ɗinsa, that means wanda Allah ya mishi cikawa, suka garzaya da shi asibiti nan Bursari, yana ƙarƙashin Yobe State. Daga can ƙwararrun likitoci suka certifying ɗin shi dead. Abun al'ajabi a cikin wannan abin da ya faru shine shi wannan mai magani za mu ce boka ne. A gaskiyar magana za mu ce boka ne. Akwai mutanen da wani lokaci mukan kira su da wani lakabi sukan juya. Za ka gansu da fuska ne ta rahama, amma cikin zuciyarsu ba rahama a ciki. Bi ma'ana shine wannan mutum, a bisa ga binciken da muka yi, muka faɗaɗa bincike, ya gaya mana yana yi ma mutum kamar 15 ya yi musu wannan magani ta bindiga. A gaskiyar magana, in dai ba rufa ido ba, ni dai ɗan sanda ne, zan ce bindiga ba ta da magani. A doka ma ta ƙasa ta tabbatar akan cewa shine mai laifi, tunda gashi nan ya nuna shi ya yi amfani da wannan bindigan, mutumin nan da ransa ya taka ya je wajensa, amma ya yi amfani da bindigan ya harbe sa. To in ya san maganinsa ba ta yi, me yasa ba zai gwada wani waje ba? Zai je gwada akan ɗan adam. To.
Kaga ta da wannan ya laifi, ita kuma ita doka ai bata duba fuska ko bata da wani ma'ana ko tausayi ko wani waye. In dai ka riga ka yi laifi, ka yi laifi. Kuma gashi na ya amsa laifin shi, za mu gurfanar shi gaban kotu, kotu za ta yanke mashi hukunci daidai da bisa ga abin da yi.
Kaico, Allah ya kare mu daga biyewa son zuciya, domin Hausawa kan ce son zuciya ɓacinta. A daidai lokacin da wannan ya ɗauki bindiga ya harbe kwastomansa har lahira, shi kuwa wani matashi makaho da Allah ya jarabta da makanta na tsawon shekara 20 ya ce muddin ba a taimake shi ba aka magance masa matsalar ciwon idanun shi, sai ya kashe kanshi. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Domin jin yadda wannan turka-turka ke faruwa, ga wakilinmu Anas Ahmad Kobi.
Hausawa dai na cewa mai kafa biyu ya faɗi, balantana mai kafa ɗaya. Ita wannan duniyar cike take da abun al'ajabi da mamaki, kamar yadda wani makaho matashi ya ce muddin ba a taimaka mashi aka magance mashi matsalar ciwon idanu ne ba, sai ya kashe kanshi. Ga dai yadda muka samu zantawa da shi kamar haka. Za mu so ka gabatar muna da kanka.
Ina da shekara 25. Asali na ɗan garin Keku ne, Bungudu Local Government, Binginot, jihar Zamfara.
Yaushe ne wannan matsala ta makanta ta same ka?
Ko da aka haife ni ijiya guda ne gare ni, kuma ijiya guda ɗin ma da nake gani da ita, ganin gashi yana ta tahiya, kullum ragewa kawai yake ta yi.
Iyayenka da 'yan uwanka babu wani ƙoƙari da suka yi?
Gaskiya sun yi ƙoƙarin kai ni asibiti, sun je da ni asibitin Farida, sun je da ni Jambolo, sun je da ni har King Fahad, amma dai ba a shawo kan matsalar ba gaskiya. Har Kaduna an ɗauke ni an je da ni nan baya baya, ganin matsalar ta yawaita. To a can ne muka haɗu da wata likita ta gaya mun cewa idanuna sun lalace, amma idan an je da ni ƙasar waje za a canza min suwa. Don girman Allah a taimaka mani, ina cikin wani hali. Uwayena ba su da halin da za su kai ni ƙasar nan ta waje a yi mana aikin nan. Ganin damuwar da nake ciki kuma su ba su da zarafi, suka gaɗa min cewa to gaskiya in kashe kaina in ba na iya hankuri.
To baka gaya musu cewa abun yana damun ka ba?
Ina yawan damuwar su da cewa idanuna sun sha man kai, ina cikin matsala. To ba su abin da za su iya yi mana ga halin yanzu, saboda ba su da shi. Abin da agare ni ya ƙare, su ma abin da agare su wallahi ya ƙare ta sanadiyar wannan matsala da nake ciki.
Iyayenka da 'yan uwanka babu wani ƙoƙari da suka yi?
Sun yi, sun yi da niyya, sun kasa bakin gwargwadon abin da suka yi na ƙasa ƙasa. To shi dalili kuma na dame su da cewa matsalar nan ta ishe ni, ta dame ni, shine suka ce to in kashe kaina. Kuma ni tsakanin da Allah matsalar da nake ciki ta ɓaci, duk abokaina sun wace min, duk wani wanda nake tare da shi bai son tahiya da niyya, an mai da ni kamar saniyar ware. Kuma in na je yawo ni ɗaya ma ina zuwa in bigi wani abun ko kuma in je in faɗi, ina cikin wani mawuyacin hali mai wahala.
Yanzu baka gani ko kaɗan?
To tsakanin da Allah gani na bai da unhwani, tunda in kana nan tsaye da niya ban gane namiji ne ko mace ce sai mutum ya yi magana.
Ya aka kake wasu lalurorin rayuwarka kuma baka gani?
To tsakanin da Allah ina tahiya ne kawai, ina lalabe haka, kuma ina aiki da haske da tafiyan da nake yi ƙasa. Shine nake ƙoƙari wani bi in haɗa kware, wani bi kuma in bai daidai haka. Kusan kullum sai mota ta yi kure na, Allah yana tsarewa. To shi dalili ma dai a haka din na baro gidanmu na zo garin Gusau, inda na taɓa karatu shekara 10 da suka wuce. Matsalar da taimakon kamari aka mai da ni gida. To ga halin yanzu da na ji bana iya hankuri ga gidanmu din, to shi dalili ni hito ina neman taimako a taimake ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Idan kuma har ba a taimake ni ba, wallahi tallahi zan kashe kaina. Tabbas wallahi zan kashe kaina idan har manyan ƙasar nan ba su taimake ni ba.
Bakin ina ne ka tsaya da karatu?
Bakin hizo 2 na tsaya.
Me yasa ka bar karatun?
Eh, iyaye na suka zo suka ɗauki na suka kai na asibiti, aka kaɗa masa cewa to lamarin nan ba zan gyaro ba. To shi dalilin dawo gida na kama ne nan gida. To ko matsaloli suka tabewa baya, to shi dalili kawai na baro gidan tsakanin da Allah. Amma iyaye na suka ɗauki na fara karatu, sanadiyar matsalar ido na na sa na bar karatun tsakanin da Allah.
Ko ka san sakamakon wanda ya kashe kanshi kuwa?
To tsakanin da Allah zaman ɗakin duniya ya ishe ni, iya wanda ni yi ya ishe ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Na gaji wahala kullum kullum, sai in na yi kwana nake jin sauƙi. Kwana ma ya yi wahala gare ni, sai wani ƙarfe 4 nake samun damar yin kwana.
Tunani ya man yawa, na rasa inda zan sa kaina. Yan uwa sun wace man, taimako ya yi wahala, wanda ma zai ja ni ya kai ni inda zan yi in je in yi bukatuna babu. To tsakanin da Allah, ni yanzu a wani na fahimta, tsakanin da Allah mutuwa ta tahi sauƙi. Uwaye na sun faɗa man cewa to sun yahe mani, sun haɗi man sun yahe man in je in kashe kaina, tunda har ban iya hankuri. Sun dai ce in yi hankuri, na faɗa masu cewa to tsakanin da Allah ban iya hankuri, dan matsala ga da ita aka haihe ni, gashi yanzu har na kai tsawon shekara 25 ina cikin wannan matsala. To tsakani da Allah hankuri na ya riga ya zo ƙarshe, wallahi tabbas zan kashe kaina in dai har ba a taimake ni ba.
Malamai sun gaya maka za ka je wuta ne?
Na tambaye su, sun faɗa min cewa za a je hana wuta idan har na kashe kaina. To tsakani da Allah, Ubangiji ya san abin da nake ciki, to kuma shi mai adalci ne ga bayansa. To tsakanin da Allah, duk da Allah yanke hukuncin cewa duk wanda ya kashe kanshi ya zama dan wuta, to ni ina hasashen insha Allahu Ubangiji Allah zai tausaya mani.
Ba ka diba yanzu akwai wa'anda idan ka ga lalurar su za ka ga cewa kai ɗan aljanna ma ne.
To kowa tashi ya sani, amma wallahi tallahi ganin nake na kowa shiga matsala. Duk duniya ganin nake na kowa matsala. Ko da a ce zan ga mutum ya hini shiga matsala a zahiri, ni ga abun da nake ji, ga raɗaɗin da nake ji cikin zuciyata, to wallahi na kowa. Don girman Allah a taimaka min, gara in mutu kahiri.
Yanzu idan buƙatar ka bata biya ba kenan zaka hallaka kanka ko?
Komi zai iya faruwa da niyya in dai har ba a taimake ni ba.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwaryar ƙira.
Mai sauraro, duka-duka da wannan ne shirin ƙwaryar ƙira na wannan rana ya kawo jiki. A madadin kafitanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa min wajen ganin shirin ya zo gare ku, musamman ma wanda ya kula min da sautin shirin, Usman Bishir Ƙofar Soro. Ni bawan Alan da na shirya shirin na gabatar, Nasiru Sadi Dutsen Amari, nake muku fatan sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Haza wassalam, saduwa alkhairi.